وإن انشغالهم عنهم له عواقب وخيمة ونتائج محزنة في الدنيا والآخرة. نسأل الله العلي العظيم أن يعيننا في تربية أولادنا وأن يصلح لنا فيهم ويهديهم إلى صراط المستقيم. توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، sani ya bayin Allah, hakika ‘ya'ya suna daga mafi girman ni'imomi waɗanda Allah ta'ala yake bayarwa ga bayansa, wanda wannan kuma ni'imar tana dacewa da fitara ta mutum. Mutum yana son ‘ya'ya, saboda haka ne Allah ta'ala ya ambata daga baiwa wacce ya yi wa zaɓaɓɓun halittarsa akwai mata da ya ba su da zurriya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, hakika mun aiko manzannai kafin ka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan mun sanya musu mataikun aure kuma muka sanya musu zurriya, ‘ya'ya. Wannan yana gwada ni'ima ce da Allah ta'ala yakan yi wa mutum, ba saya yake ba, kyauta ce daga Allah. Ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, ko ya haɗa masa maza da mata, sannan kuma sai ya bar wanda ya so bai bashi ba. Ya bayin Allah, Allah ta'ala ya ambata mana cewa da dukiya da 'ya'ya su ne ƙawar rayuwar duniya. Sannan kuma ya ambata mana cewa Allah ta'ala ya sanya muku matekun da za ku aura daga kawukanku, sannan daga wannan matekun kuma ya sanya muku kuka sami 'ya'ya, kuka sami jikoki, ya kuma azurta ku daga daɗaɗan abubuwa. Wannan duka ni'imomi ne da Allah ta'ala yake lissafo mana. Yana daga mafi girman ni'ima Allah ta'ala ya baka kyautan mutum zugudun, shine ɗa ko ‘ya. Rai ta mutum an ƙage ta akan son ‘ya'ya da kuma son zurriya ta gari. Allah ta'ala yana faɗa dangane da bawansa Zakariya alaihi salam, annabinsa, bawansa. Bayan ya ga abin da ya faru da Maryam, Ummu Isa alaihi salam, sai ya ga ashe mai sauƙi ne idan Allah ya huwace ya baka kyautar ɗa, a yayin da shi kuma ya kai furfura bai samu ɗa ba. A take ɗaga hannu ya ce, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Allah ka ban kyauta, habli ban kyauta, min ladunka daga gurinka, ba daga gurin kowa ba, kai ne ka isa, kai zaka iya bayarwa. Wannan abin ya keɓanta da kai, ikonka ne kai kai kaɗai, ka ban daga gurinka zurriyatan tayyiba ta gari, innaka sami'ud du'a, hakika kai mai jin roƙo ne. Sannan Allah ta'ala sanda ya ambaci sufofin bayinsa na gari, ibadur Rahman, a cikin sufofin suna cewa rabbana hablana, Allah ka ba mu kyauta, min azwajina, mu samu kyautar daga matan da muka aura, wa zurriyatina, mu samu kyautar daga zurriyoyinmu, qurrata ayunin, wanda za su sanya mana idan dana, ba waɗanda za su dinga jefa ka cikin kaka na kayi ba, ba waɗanda ba su yi wa Allah ta'ala ɗa'a ba, ba waɗanda za a dinga Allah wadai ko gara babu ba. To ya bayan Allah, ‘ya'ya a gun iyaye tanadi ne. Wannan tanadin kuma ɗaukakar daraja ce a gun iyaye a duniya da lahira in an tarbiyyantar da su tarbiyya ta gari. Daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ɗan adam ya bar duniya, Gaba ɗayan ayyukansa sun tsaya sai abu uku. A cikin abubuwa guda uku da ya ce akwai sadaka mai gudana wacce ya mutu amma tana nan tana gudana tana amfanarwa, ana kai masa ladanta. Sannan bayan wannan akwai ilimi da ya koyar, ya tafi aka ci gaba da aiki da ilimin. Sannan abu na uku akwai waladin salihin ya da'ula, ɗa na gari wanda zai dinga yi wa mahaifin addu'a. Idan ka ganka kana yi wa mahaifanka addu'a, alama ce ta cewa kai ɗa na gari ne. Idan ka ga baka yi wa mahaifanka addu'a, alama ce ta cewa kai ba na gari ba ne. Saboda ɗa na gari shine mai wa mahaifa addu'a, shine wa waladin salihin ya da'u lahu, ya dinga yi wa mahaifan addu'a. Ashe kenan ɗa tanadi ne da ɗaukakar daraja idan an tarbiyyantar da shi ya zama nagari. Wannan kuma ɗaukakar darajar har a lahira, ka mutu amma aikin ka bai yanke ba, saboda ɗa da ka bari ka bashi tarbiyya ya ci gaba da bautar Allah da bin Allah, duk abin da zai za a baka kamasho a lahira. In yayi maka istighfari ya ce Allah ya gafarta maka, a lahira sai a ɗaga darajarka. In an ɗaga darajarka za ka ce rabbi anna hadha, daga ina wannan abu kuma ya zo haka bayan ni bana duniya ban yi wani aiki ba naga ana ƙara ballada. Sai ya ce, sai a amsa ma a ce listighfari waladika laka, saboda istighfarin da ɗanka yayi maka, roƙa maka gafara da yi. Ya bayin Allah, mu sani ‘ya'ya amana ce da Allah ta'ala ya rataya a wuyan mahaifa, a daina barin su kara zube. Al-Imamul Ghazali Allah ya masa rahama yana cewa as-sabi, shi ƙaramin yaro tun tasowarsa, amanatun inda walidai, amana ne aka danka a hannun mahaifan. Zuciyarsa tatacciya ce, babu wani abu a cikinta, sabon zuciya ce da shi, bai cika ta da hayaniya ba, aka danka aka baka. Wannan zuciyar tasa a keɓance take gabarin duk wani, ba wani abu da ya zani a cikinta na zunubi ko na lada da farko tukuna. Sannan ba wata sura mummuna da yake gani ko mai kyau. Yanzu sai aka baka, kai zaka sa in ma mummuna sura, in ma kyakkyawa, in ma kyakkyawar rubutu, in ma mummuna. Saboda haka zuciyarsa za ta iya karɓar duk wani abu da aka zana mata a matsayinta na sabuwa, da duk wata sura da aka nuna mata ita ce a bar gani, za ta karɓi wannan. Idan aka tarbiyyantar da shi akan alkhairi, aka koya masa alkhairi, zai taso kan alkhairi, zai yi farin ciki a duniya da lahira. Idan kuma aka samu wannan, to iyayensa za su yi tarayya da shi a cikin ladan wannan alkhairin da yayi, da duk wani malami da mai ladabtarwa da ya koyar da shi ko ya ladabtar da shi, su ma za a ba su ladan tarbiyyantar da yaro. Idan aka taso da shi, aka tarbiyyantar da shi akan wani abu na sharri, aka bar shi kara zube, ihmalal baha'im, irin yadda ake barin dabba kara zube, kaman dabba, kaman ba shi da shari'a, kaman babu umarni da hani a kansa, aka bar shi kawai sudan ba tare da an ce kaza da kyau kaza ba kyau ba, to wannan yaron zai taso a tsiyace duniya da lahira kuma ya halaka. Sannan kai ma kana da kasan wannan sakacin da kai baka tsaya ka kula da tarbiyarsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fayyace mana aikin iyaye akan 'ya'yansu. Daga Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu maulud, dukkan wani mauludin abin haihuwa, yuladu alal fitra, ana haifarsa ne akan fitra daidai, a daidansa ake haifarsa. Idan kaga an samu tangarɗa, fa abawahu, iyayensa ne, yuhawwidanihi, suke mai da shi ba yahudi, aw yunassiranihi, ko su mai da shi ba nasare, aw yumajjisanihi, ko su mai da shi ba maguje. Amma a asalinsa an haifo shi akan kaga yadda Allah ta'ala yake zuba halitta, in aka bashi gaskiya karɓa zai, tunda fitira shine gaskiya, to da ka bashi gaskiya karɓa zai, a asalinsa haka yake. To abin da yake mai da shi ba yahude ko ba nasare ko ba majuse, tasirin iyaye ne suka lalata masa wannan fitirar da aka haife shi a kanta, sai su canza masa ita. To kaga wannan yana ƙara gwada mana shaida ce akan yaro da aka baka zuciyarsa fariga, kalbun farig khalin, ba shi da wani abubuwa a cikinsa, kai za ka zuba masa. Allah ta'ala yana faɗa mana kuma cewa ya ku masu imani, ku tseratar da kawo kanku, ku tseratar da ahalinku da Allah ta'ala ya sa amana a hannunku daga afkawa wuta. Kaga wannan ma yana ƙara fayyace mana lallai akwai wazifa, akwai wani aiki, akwai wani duti na iyaye dangane da tarbiyyar 'ya'yansu, yana hannunsu. To a daidai wannan ayar ne Aliyu bin Abi Talib Allah ya ƙara masa yadda ya ce, Da Allah ta'ala ya ce qu anfusakum wa ahlikum naran, sai ya ce allimuhum wa addibuhum. Saboda haka ku ilmantar da su, ku ladabtar da su, ku ba su ilimi na sanin Allah, sanin tauhidi, ya imani yake, ya musulunci yake, me aka umarce su, me aka hana su, sannan ku ladabtar da su al'adabul islamiyya, ladubba na musulunci. Haka Sayyidina Ali ya fassara ku anfusakum wa ahlikum nara. Ahlikum zaka iya tseratar da su ta hanyar wuta, ka ilmantar da su me haram, me halal, me wajibi, me mustahabi, sannan kuma ka ladabtar da su irin ladubba na musulunci. Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, shi kuma a ƙarƙashin ayar da aka ce ku tseratar da kanku da ahalinku, sai ya ce i'malu bi ta'atillah, ku riƙa yin aiki da da'a ta Allah, sannan ku riƙa kiyayar saɓawa Allah ku a karan kanku. Idan kun yi haka, sannan ku umarci ahalinku su ma su dinga yin zikiri, su riƙa tuna Allah. Idan kuka yi haka, yunjikumullahu minan nar, sai Allah ya tseratar da ku daga wuta. Kaga idan baka yi haka ba, kai wa kanka kai kadai, baka yi wa ahalinka ba, to akwai matsala. Sannan Qatada, Allah ya masa rahama, yake cewa a ƙarƙashin ayar, Allah ta'ala a wannan ayar yana umartar iyaye da su ba Allah, yana hana su su saba wa Allah. In suka yi haka sun tseratar da kansu. Sannan kuma yana umartar su su tsayu akan tarbiyyar 'ya'yansu, su ma su ba Allah, su guji abin da Allah ta'ala ya hana, kuma su taimaki 'ya'yansu idan suka ga wani sabo daga 'ya'yan, su hana 'ya'yan. Idan suka ga wani mummunan abu, su tsawatar da 'ya'yan. To idan suka yi haka shine sun ci jarrabawa. Amma in suka yi wa kansu kawai, ba su damu da 'ya'yansu ba, ba su ci jarrabawa ba. Sannan babban malami Ad-Dahhak da Muqatil, manyan malaman tafsir, a ƙarƙashin ayat suka ce kenan haƙƙi ne akan kowanne musulmi ya koyar da 'ya'yansa ko ya kai su makaranta su koya, ya kula da biyan kuɗin makarantarsu. Ya sanya kenan a koya musu, ya ɗau nauyi. Me zai koyar da su? Abin da Allah ta'ala ya faralanta da kuma abin da Allah ta'ala ya hana, don su taso sun san farilla, sun san abin da yake na ɗa'a, sun san abin da yake na haramun, kassi taso da jahilci. To saboda haka ne salafus salih, sahabbai, tabi'ai da tabi'ut tabi'in, kwaɗayinsu ya tsananta akan kula da wannan muhimma ta tarbiyyar 'ya'ya, saboda sun san amana ce, kuma sun san su taƙaita tarbiyya a iyakaran kansu ba tare da sun ba wa 'ya'yansu ba, hakan ba zai tseratar da su daga wuta ba. Dole sai sun haɗa, dole ne. Har ya ta kai ga cewa akwai sanda Al-Khalifa Al-Mansur, sanda aka tsare waɗansu mutane a prison, mutanen Bani Umayya, sai ya aika aje a yi interview da su, a tambaye su menene a halin da suke ciki a prison, me ya fi musu tsanani. Duk wanda aka tambaya a ciki sai ya ce abin da ya fi masa tsanani shine abin da ya rasa na tarbiyyantar da 'ya'yansa da ya bari a gida, shi yana nan prison. Dukkansu abin da suke cewa, ashaddu ma marra bina ma faqadna min tarbiyyati auladina, abin da yafi damun mu zaman mu anan, mun rasa kusanci da iyalanmu yanda za mu ba su tarbiyya, shi yafi damun mu saboda waccan ayar. Kaga wannan shine ishtadda hirsus salaf, kwaɗayinsu akan tarbiyyantar da yara ya tsananta, har ya zama a prison ba abin da yake damun mutum sai raba shi da aka yi tsakaninsa da 'ya'yansa, bai kula da tarbiyyarsu ba. Ya bayin Allah, 'ya'ya amana ne Allah ta'ala ya danka a hannun mahaifa. Wannan amanar Allah ta'ala ya rataya, ya kallafa a wuyan mahaifa su kula da ita. 'Ya'ya da Allah ta'ala ya baka su ne mafiya cancantan mutane ka fara sada zumuncinsu, sannan su ne mafiya haƙƙin mutane ka fara yi musu ma'aruf, kyautatawa. Saboda su yi musu ma'arufi dole ne, umarnin Allah ne, ba ihsani ba ne. Su suka fi cancanta da farko. Kamar yadda idan ka ciyar da su, ka tufatar da su, sannan kuma ka tsayi da tarbiyya ta jikinsu yadda za su samu lafiya, kada a ce zazzaɓi ya kwantar da su, ko wata gaɓarsu ta samu matsala, ko hankalinsu ya samu matsala. Ka tsayi da kula da lafiyarsu, da abincinsu, da abin shansu, da gun zama mai kyau. Kaga ai kai ka tsaya da wani haƙƙi, wani ɓangaren haƙƙi, kuma za a baka lada akan haka. Balantana kuma a ce abin da ya fi girma, ka tsayi da tarbiyyar zukatansu, kada zukata ta taso. Akwai datti na shirka, akwai datti na riya, akwai datti na kiburu, akwai datti na hikidu da hasada, akwai datti za ta iya kisan rai, za ta yi shaye-shaye.
To idan ka tsayi kuma da tarbiyya ta zuciya da ruhi ta hanyar ba su ilimi mai amfani, qala Allahu qala Rasulullah, ta hanyar ba su al-ma'arif as-sadiqa, tataccen ilimi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo dan ka tarbiyyantar da ransu. Wannan abincin ruhi ne, ba abincin jiki ba ne. Wanda kuma wannan shine mafi zama wajibin wajibi fiye da wancan. Idan aka baka lada akan wancan, yaya kuma lada, wanne irin lada kake tsammani akan wannan? Ya bayin Allah, mu sani cewa mas'uliya ce mai nauyi akan iyaye, musamman ma a wannan zamanin. Zamani wanda za ka ga igiya ce, fitintunu ne kamar igiyar ruwa suke bugun juna. Yau ka ji waccan fitinar, ta gobe kuma sai ka ji ta fita yau, ta yau ta fita jiya, ta jibi ta fita gobe, haka za ka yi ta gani fitintunu yadda ka san igiyar ruwa tana dukan juna. Kaga irin wannan zamanin, zamani wanda addini ya zama baƙo, wanda ya riko da addini sai aga kaman wani baƙon abu ne. Abin da yake na turawan yamma kaman shine wayewa, kaman shine birnanci, kaman shine cinyewa, kai ka ce shi Allah ta'ala ya saukar abi, wanda kuma abu ne wanda ya zo daga gurin makiya, wanda Allah ta'ala ya ce kan mu riƙe su, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. An hana mu mu riƙe su masoya, amma muna ɗauko tarbiyyarsu, muna ɗauko wayewarsu, muna ɗauko ilimummukansu, muna ɗauko salon rayuwa irin nasu wanda ya saba wani addini wanda Allah ta'ala ya saukar, ya saba wani al'adarmu ta zamantakewa, muna ganin kuma wannan shine cinyewa. To ya bayan Allah, mu sani wannan zamani ne wanda yake cike da fitinoni masu dukan juna kamar igiyar ruwa. Addini ya zama bako a wannan lokacin, sannan kuma gashi kathurat fihi dawa'i alfasad, abubuwan da suke jan mutane zuwa fasadi sun yi yawa, sun yawa. Social media ta yi yawa, ta cinye lokacin, ta cinye lokacin. Kuma ka duba kaga duk abin da ake liking, abin da ake liking wanda za ka ga an rubuta 20K, mutum 20,000 ne suka yi liking. Ka duba ka ga mafi yawa wani abu ne wanda yake in ma baɗala, in ma abin da yake la yanfa'uka fid duniya, baya amfanar da kai a duniya, shi za a yi ta like. Amma abin da yake qala Allahu qala Rasulullah, za ka ga kalla ma za ka ga like, ko ma ka ga comment, ko ma ka ga an buɗa an duba, sai ka ga mutum shida, mutum bakwai. Amma a wancan tsiraicin, a wancan kiɗe-kiɗen, a wancan wasu abubuwa, sai ka ga da yawa, kamar an shagala gaba ɗaya da kuma sunan wayewa. Kaga da wa'il fasad ta yawa a zamanin nan. Kaga tunda ta yawa, to ashe tarbiyyar yara a zamanin nan, irin tarbiyya ta addini wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa ya tarbiyyantar da jilin sahabbai akai, tana da wahala. Sai mun tsaya sosai. Wanda kuma in kai sakaci kuma akwai wannan hisabin na ku anfusakum wa ahlikum nara, akwai kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, akwai ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamut huwa ghashul li ra'iyati illa harrama Allahu alaihi aljanna. Kuma an baka wannan amana. Mas'uliya thaqila ya ibadallah, mas'uliya ce mai girma. Kar mu bar 'ya'yanmu kara zuba kaman dabbobi. Ya bayin Allah, Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ɗaya daga cikin ku ra'in mai kiwo ne, kuma sai an tambaye shi ranar alkiyama kiwon da aka bashi. Ya ce shugaba za a tambaye shi akan kiwon ababen da yake shugabanta, kamar yadda mutum ma mai kiwo ne a ahalin gidansa, matarsa da 'ya'yansa, sai an tambaye shi. Ba kawai tafiyarsa aljanna tana da alaka da hisabinsa akan matarsa da 'ya'yansa, ya yi tarbiyyantar da su, tana da alaka da haka a gaban Allah. Kai za ka amsa, in ma ka rufe fatarka za ta yi magana, in ma ka tambaye ta za ta yi ma magana. An taƙana Allahu alladhi an taƙa kulla shay, Allah ne ya ba mu daman mi magana, wanda shi yake ba da daman magana ga komai ma za ta amsa. Kaga akwai nauyi sosai. Ya bayin Allah, Abdullahi Ibn Umar ya ce wani mutum, ya haza, ya kai wannan mutum, ahsin adaba ibnik, ka kyautata ladabin ɗanka, kyautata wa ɗanka ladabi. Fa innaka mas'ulun an adabihi wa ta'limihi, kai sai an tambaye ka ranar alkiyama ya ka bashi adabul islamiyya, ya ka ladabtar da shi akan tarbiyya irin ta musulunci, ya ka koyar da shi amru da nahyu, sai an tambaye ka. Sannan ya ce shi ma za a tambaye shi kamar yadda za a tambaye shi ya bai maka da'a ba, yayi ma da'a ko bai ma ba, yadda sai an ya saba ma ko bai saba ma ba a matsayinka na uba, to kai ma uba za a tambaye ka kai mai tarbiyya ko ba kai ma ba. Kowa yana da haƙƙi.
Alhassanul Basri, Allah ya masa rahama, ya ce Allah ya ji kan bawan da ya yi wa kansa wa'azi kuma ya yi wa ahalinsa wa'azi. A wa'azin ya ce ahali salatakum salatakum, ku ‘'ya'yana da matana, sallar ku sallar ku, ku kula da ita, guda biyar ɗin nan ku kula. Ya ce zakatakum zakatakum, zakkakku zakkakku, ku tana. Sannan kuma ya ce jiranakum jiranakum, ku kula da makota ku ba da haƙƙi, ku kula da makota ku ba da haƙƙi. Sannan kuma ya ce masakinakum masakinakum, raunanan cikin ku, raunanan ku kula. Ya ce idan kuka yi haka watakila Allah ta'ala sai ya muku rahama a gobe alkiyama in kun yi wannan wasiya ɗin ga 'ya'yanku. Saboda Allah ta'ala yana yaban bawan da ya kasance wannan ne aikinsa. Bawan da ya kasance aikinsa sa ido akan tarbiyyar iyalansa, Allah ta'ala ya yabe shi a Alƙur'ani a cikin faɗinsa wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zaka, yana umartar ahalinsa da su tsaida sallah su bada zakka, wa kana inda rabbihi mardiya, kuma ya kasance a gun ubangijinsa abin yadda, saboda wannan aikin da yake kai dole ne. Ibnul Qayyim, Allah ya masa rahama, yace wasiyar da Allah ta'ala yayi wa iyaye akan kulawa da 'ya'ya ta riga wasiyar da Allah ta'ala yayi wa 'ya'ya akan su bi iyayensu. Iyaye aka fara yi wasiya. Sannan sai ya karanta ayar wala taqtulu auladakum min imlaq, kar ku kashe 'ya'yanku wai dan tsoron talauci. Kaga wannan wasiyar farko kenan, ita aka fara, ba ka haife su ba ma tukun. Kaga sai ka haife su ne za a ba su umarnin su yi ma da'a. Nan su tun suna ciki ne aka yi maka wasiya kar ka kashe su saboda tsoron talauci. Ibnul Qayyim ya kara da cewa wanda duk ya tozartar da karantar da ɗansa adabul islamiyya da amru da nahayu, ya tozartar bai koya wa ɗansa abin da zai amfane shi duniya da lahira ba, wata rakahu suda, ya bar ɗansa kara zube, yana bin bololi, yana tsince-tsince, yana bin kwararo-kwararo, gashi nan mutum amma yadda dabba take bin bola haka, gashi nan mutum amma yadda dabba take jin batta da shari'a shi haka yake ji, gashi nan mutum yadda dabba bata san me aka ce ta yi ba me aka ce kar ta yi ba haka yake yawo. Wanda ya bar ɗansa irin wannan, asa'a ilaihi ghayatal isa'a, wannan ya munana wa ɗansa duk wata munanawa da zaka iya hararowa ba sama da haka, ya munana wa ɗansa. Sannan kuma ya ce mafi yawan 'ya'ya lalacewarsu yana zuwa ne sakamakon sakacin mahaifa, sakamakon yadda mahaifansu suka bar su kara zube, sakamakon yadda mahaifansu ba su koyar da su meye farilla ba, meye sunna, me ake nema a tare da su, meye matsayinsu a nan ban ƙasa, in sun mutu ina za su koma, a lahira gida nawa ne, in ma can in ma can, in kana can baka can, duk ba su koyar da su wannan ba, suka bar su haka. Saboda haka wannan abin da suka yi musu sun tozartar da su suna ƙanana. Yaran suka girma, falam yantafi'u bi anfusihim, yaran kansu ba su amfani kansu ba, ba su amfani kansu ba yaran. Sannan kuma walan yanfa'u aba'ahum, sannan yaran ba su amfani kuma iyayensu ba, kibaran sanda suka girma ba su da amfani a karan kansu, ba su da amfani ga iyayensu. Bai zama nafi'an li nafsihi nafi'an li aba'ihi, babu. Uban ne ya janyo tun asali. Har ma malam ya ce kama ataba ba'duhum walada, wani a cikin irin waɗannan iyayen ya taɓa zargin ɗansa, ɗansa ne bai da'a ba. Wannan kuma yadda malam ya rubuta, ni ma a gabana ya afku da yawa a nan Kano State Hisba Board, na sha gani, an sha kawowa mun ga haka. Ya zargi ɗan ya ce gashi baya masa da'a, ya baya min da'a. Faqala walad, kawai ɗan ya ce ya abati, ya babana, anta aqaqtani, kai ne ka fara banzantar da ni, ka saba min, baka ban haƙƙina ba, sagiran sanda ina ƙarami, fa aqaqtuka kabiran, kaga yanzu abin yana dawowa kanka, kai ka janyo. Wannan ya faru yadda ya rubuta anan, ya faru a aikace. Wa ad'atani walidan fa ad'atuka shaykhan, sanda ina ƙarami ka tozarta ni, saboda baka sanar da ni Allah ba, baka sanar da ni al'adabul islamiyya ba. Ni ma yanzu tunda ban da tarbiyya sai na tozartar da kai, ban san in na saba maka me hukunci na ba, saboda baka faɗan me hukunci na ba. To kar mutum ya tsinci kansa a haka. Ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace babu wani bawa da Allah ta'ala zai bashi wani kiwo sai ya mutu a ran da ya mutu yana ha'inta wannan kiwon. Akwai kiwon da ya fi 'ya'ya? Babu.
Babu kiwo. Sai ya mutu, a ran da ya mutu yana ha'inta su, bai ba su haƙƙinsu na kula da tarbiyya ba, bai ba su haƙƙinsu na ciyarwa ba, bai ba su haƙƙinsu na kula da hankalinsu, bai ba su haƙƙinsu na kula da suwaye abokansu ba, bai ba su haƙƙinsu na su dawo gida su kwanta da wuri ko su ya bar su kawai, ko biyu zai dawo ko ɗaya, ko da suwa zai abota, ko giyar garin nan za su shanye, babu ruwansa. Kaga ya ci amana. Illa harrama Allahu alaihi aljanna. Allah zai haramta wannan maci amana wanda Allah ta'ala ya danka mafi girman amana ku amanar 'ya'ya. Sannan ya inganta, kafa bil mar'i ithman, ya ishi mutum zunubi, ya ishe ka zunubi ko baka ƙara komai ba sai wannan. Kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ul, ya tozarta wanda yake ciyarwa, ya tozarta wanda yake ciyarwa, yana ciyar da matarsa da 'ya'yansa, yana da shi ya tozarta su, to zunubin da yake da shi ko ba wani zunubi wannan ya ishe shi kaya, ba sai an karo wani ba. In kuka ɗaura mau wannan ma ya isha. Kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ul. Ya bayin Allah, a cikin wannan hadisan ƙwaya biyu akwai dalili mai girma akan girman mas'uliyar iyaye ɓangaren 'ya'yansu. Idan suka shagala da bisi wa 'ya'yansu tarbiyya ba, lalle ƙarshe akwai awaƙif wahima, wani ƙarshe ne mummuna. Yaron sai ya zama virus har ga kai karan kanka, sai ka zo kana wayyo wayyo. Sannan nata'ij ne muhzina, wata natija ce za ta zo mai ƙona maka rai a duniya da lahira. Sannan ya bayan Allah, mu sani yara tarbiyyarsu da kula da abin da suka bari a ƙarshe, in suka amfani kansu suka amfane ka, ka ji daɗi a duniya, sanda ka tafi zuwa lahira ma ka daina aiki, ka daina aiki, yanzu sakamako kake jira kawai, kana jira sauran su mutu su biyo ka a tashi alƙiyama a baka. To har sanda kake kwance haka abin zai ta lada zai ta zuwan maka, saboda ka bar ɗa na gari yana ci gaba da neman ma gafara, yana ci gaba da neman maka rahama, yana sada zumuncin da kake sadarwa, yana zartar da alkawari na alkhairi da ka bari, yana ci gaba da girmama mutane na gari wanda suke abokanka. Allah ta'ala muke roƙo ya taimake mu akan tarbiyyar yaranmu, ya gyara mana yaranmu, ya shirya mana da su zuwa tafarki madaidaici. Ibadallah, yaqulu Allahu jalla dhikru, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa yaqulu salawatullahi wa salamuhu alayhi, man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اهد شبابنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم احفظ دماءنا وأموالنا وأعراضنا. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم أجرنا من النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم إنا نسألك الأمن والسلام في جميع بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.